Da wannan lokaci, duk wanda ya ga waɗannan 'yan wasa dai da shi Mamman Bashar Ɗanliti da kuma alƙalan wasa ya san gobe take final, wanda yanzu gashi za mu a tattauna da waɗannan 'yan wasa biyu, Alasan Garkon Bagon 'yan sanda ɓangaren Jamus da kuma shi Dogon Dogo ɓangaren Gurmaɗa, wanda su ne za su fafata a gobe Ladi, wanda ya daidai da 23 ga wannan wata da muke ciki. Ga kuma Mamman Bashar Ɗanliti, shi ma zai karɓi tambayoyi daga manema labarai game da wannan wasa da za a fara, za a yi gobe na final, wato ƙarshe, wasan ƙarshe kenan. Akwai abokan aiki irin su Musubahu mai tashar Musubahu wato Kano, da kuma injiniya, da kuma Nura sakatare mai Nigerian Culture, da Yusuf Biki da Di Malam, da kuma abokin aikin, da kuma ni Aliyu Muhammad. Duka da su da mu za a tattauna a wannan shiri. Mamman Bashir Alki, barkanku da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ga shi gobe final wanda za a fafata wasan ƙarshe tsakanin Dogon Dogo na wato mai girma mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Gobe ne wasan ƙarshe. Wannan shiri aka yi wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wasa da aka shirya shi 2020 2026, 23 ga watan August za a yi wannan final din na mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma wannan gagarumin wasa ya ɗauki hankalin duniya da mutane suna ganin cewa yaushe za a dawo da ayi final ɗin nan. To, rana ba ta ƙarya, yanzu ta zo. Gani ga Alasan Garko Bagon 'yan sanda a hannun dama na, a hannun hagu kuma ga Dogon Dogo na Mai Takwasara. Kuma ga su Mai Takwasara sun to neman sarauta, kowa ya zo ɗauki neman sarauta. Abin da sa muka tattara wannan abin da muka zo muka shirya interview da za mu yi da su, muna so mu musu gargaɗi da cewa wannan wasa ya ɗauku a idan duniya, kuma idan duniya ta sa ido tana kallon wannan wasa. Abin da muka gargaɗin za mu musu ne, ba ma san abin da zai haifar da matsala a tsakiyar fili. Dole ne mutum sai ya ansa mana cewa zai ɗauki dangana. Duk abin da ya faru, idan rabon shi ne zai samu, zai samu. Idan mun ba rabon shi ba ne, kuma ga rafali guda biyu a gefe, kuma su ma su ji gargaɗin abin da mutane al'ummar ƙasa da wanda suke ƙasashen waje suka yi. Da aka sun muku tambayoyi, to muna fatan cewa za mu ansa tambayoyin nan, cewa dai ga Alasan, ga Dogon Dogo, ranar 23 ga wata, idan Allah ya damu, ranar Lahadin nan za a fafata wannan damba inda za a naɗa sarkin dambe mai daraja ta ɗaya wanda aka daɗe ba a yi ba, saboda mutane manyan jami'an gwamnati da manya-manyan mutane sun za su halarci wannan wasa. Kuma wasan nan kowa ya sani cewa wasa ne na matasa wanda kowa bai taɓa yin sarauta ba, kuma kowa nema yake yi. Sannan alherin da muke fatan cewa Allah ya sa su samu alheri fiye da yadda banka tsammani. Kuma muna son a taƙaice, bayan wannan wasan da za a yi, muna so mu gudanar masa da wani babban gagarumin biki da dambe da za a yi na competition na sarkin dambe da ɗan galadima. Kuma muna so in Allah da mu kai wasan nan garin Abuja, inda za mu yi kwana 3 za a yi competition, kofi nasu suna zaune suna kallo, kowa da rawaninsa. Abin da aka samu za a yi ƙoƙarin a ƙara musu ko ma miliyan 2 ne ko miliyan 1 ne su ƙara don su je su riƙe rayuwarsu, kuma su taimaki 'yan uwansu da iyalinsu da 'ya'yansu.
Menene dokokin wannan wasa da farko kafin a fara buɗe wannan wasa?
To, doka wannan wasa dai ita ce dai na tabbatar da cewa za a yi minti 3 hutu minti 1, minti 3 hutu minti 1, za a yi turmi shida. Amma ni na ganin cewa ba da wuya ma a ce an je wannan minti 3 minti 4 a dawo har a ci bata faɗi ba, saboda dukkan cikin su ba wani wanda zai tsaya ya dan ba a je hutu a dawo, a sake zuwa hutu a dawo, har a yi turmi shida ana dambe. Ni na san da wuya. Idan kuma bata kare ba a nan wurin, za a ci gaba da zuwa ne ana dawowa, ana zuwa ana dawowa, sai wani ya waɗi.
Mamman Bashir Ɗanliti, da yawa an yi final final a gidajen dambe a zuwa stadium. Yau ga wannan final za mu ci isan ita ce ta biyu wacce za a buga ta a stadium na damben sarauta. Ko me Mamman Bashir zai cewa jama'a gani?
To, na farko ne kaga final da aka yi, an yi final da yawa wanda damben sarauta ba taɓa buga shi a nan ba sai dai damben gwamna. To, abin da ya kawo hankalinmu, wannan damben sarauta ya fita daban da sauran damben sarauta, saboda kowane yaro ne duka cikin su ba wani wanda yaro ne mai jama'a, kuma yaro ne wanda ake alfahari da shi a ɓangaren su. Wannan club din Gurmaɗa ana alfahari da Dogon Dogo, club din Jamus ala alfahari da Alhassan. To kama wasan din ya ɗauki idan duniya, mun ga cewa wancan filin ba zai iya ɗaukar mutanen da za su zo ba. Don muna son a ce an yi abu a walwala inda za a yi naɗin sarkin dan ba a hankali, a samu abin da ake so, su ma a samu alheri dan duniya wata ran sai labari. Shine ya jawo muka sawo wannan wasan ya koma stadium dan a samu fili ingantacce yanda kowa zai samu shiga, cewa a yi abin nan taron nan lafiya, a ƙare lafiya, kuma kowa idansa ya tsatsefa idansa ya kalli wasa da kyau.
To, za mu so mu ji kyaututtukan da na ɗaya zai samu da na biyu da na uku a cikin wannan wasa.
To, na farko dai abin da sa muka ɗaga abin yau gama cewa Na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2 da mota da takofi da rawani da komai da komai. To kuma na ɗan Galadima yana da kuɗi miliyan 1.5 da kyaututtuka. Kuma Alhaji Kabiru Dagazo shi ma ya ba da buhun shinkafa guda biyu ga sarki, ɗaya ga ɗan Galadima. To mu sake kyaututtukan nasu zo daga baya ba wanda za su zo musu daga baya. To kyaututtuka dai ga sunan dai sai abin da Allah ya, amma abin da suke ake dubawa menene muhimmancin sarautar? Sarauta ake dubawa, ba wannan abubuwan alherin Allah da Allah zai kawo alherin masu hannu da shuni masu ƙaunar wannan wasa za su kawo tallafin su a cikin wannan harkar ta wasa.
Yawanci wannan tattaunawa ba a saba ganin an tattauna tare da alƙalan wasa ba. Wannan lokaci mun ga tare da alƙalan wasa aka wannan ake wannan tattaunawa. Kusan da yawa idan ka kalli wasanni da ake manya-manya, wasu ana ɗora alhaki in an samu matsala alhaki akan alƙalan wasa. Su alƙalan wasa wani irin horarwa kuka musu saboda ka a samu irin wannan matsala?
To na farko dai abin da za mu faɗa cewa shekarar bana alƙalan wasa sun yi taka rawar gani mai kyau, saboda su da kansu kwamitin su suka ba da wani assignment da kansu suka ce a'a, ya kamata a daina amfani da rafali guda ɗaya. Kamar yadda ake a ƙwallon ƙafa ana amfani da laiman, to kuma rafali da ƙasa ba mamaki wani abu zai ɗauki masa hankali ko kuma irin jefe-jefen su na yan dambe da sauran wani dogon dogo yayo nashi salasa su yo nasu wanda na central ba zai gani ba. To idan ta kulle masa za ga sun daga tuta sun zo sun shawara tsakanin su, na bidiyo ne a je bidiyo za su je a duba, za a je a duba.
Mamman Bashir Aliti, kafin mu je ga wannan 'yan wasa, kusan za mu iya cewa wannan dambe kamar yadda Basawa ya faɗa shine karo na biyu na yi a wato a nan stadium. Wani irin matakai kuka ɗauka musamman tunda babban wasa ne, musamman abin da ya shafi tsaro?
Eh, to gaskiya matakan tsaro sai wanda ya zo ya gani. Su bi sabilillahi tsaro ko ta ina duk wani jami'in tsaro yana wurin nan. Kwamandan NDLEA an kai mishi, commissioner police an kai mishi, area kuma an kai musu, commander na yan vigilante an kai musu, duk wani commander na civil defense an kai musu, duka wani jami'in tsaro da yake nan jihar Kano wanda zai ba da gudunmuwa an kai masa takarda, kuma sun yi assurance din cewa za a yi lafiya a ƙare lafiya. Saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ma da kansa zai halarci wannan final din da za a yi. To kaga ko da mai martaba sarki zai zo da hakimai za su zo, dole ne a kawo kai ko ya dogare masu ishe ka. Idan kai wasan ko dan jarida kai ka sha bulala.
To mai girma ciyaman, in wannan wasa aka buga aka buga aka yi kiraman duk da za a yi ba a samu kisa ba, ya za a yi kenan?
Ai wannan wasan ina ganin cewa ai dole ne ma ta faɗi, saboda a yi minti uku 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 har so shida ba ta faɗi ba. To dai ina ganin dai ba dai dan ban dogo alasa da dogon dogo ba, ko malamai sun ce kar a tashi da kusa kusa sun ce kar a tashi, to dole sai wani ya faɗo, dan ba wanda zai sai ya je yana wannan mintuna yana wannan mintunan ba ta faɗi ba, sai dai kawai abin da Allah ya yi zai yi. Ba irin wannan damban ba ne wanda za a ce an je hutu a sake dawowa. Kuma idan aka je minti 6, idan ba idan minti ko an samu za a sa point, ko da an samu point an samu minti uku uku so shida, idan aka samu point wasa zai iya karewa a turmi shida, a turmi shida. Kasa kuma da zai ga an bashi point cewa ya tsaya ya ce zai jira, sai dai za ta faɗi za ta faɗi. Amma dai ai waƙa baki mai tafi daɗi, ga su nan sun tare da su a gefe da gefe musan.
Bara mu fara da Alasan, kusan za mu iya cewa shi wannan shine karansa na farko na kaiwa wannan mataki. Bara mu fara da Alasan.
To ni abin da zan ce tukuna kafin ka fara ga Alasan, ga Alasan ga dogon dogo, abin da za su ɗauka mana alƙawari, mun riga mun yi alƙawari da su, za su sa mana hannu, za su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duka cikin su wanda kaddara ta faɗa masa ya rungumi ɗan uwansa ya mai da abun wasa ne ba faɗa ba ne ba. Sannan idan coach ta yi gardama aka samu gardama, to ba faɗa ake ba, coach zai tseda ya ce to yana so a je bidiyo a je a duba a gani. Idan aka je aka duba aka gani kuma cewa idan gaskiya ne rafalin nasu ya duba bidiyo a gani, idan gaskiya ne za a ba da wannan kisa. Ba za a yi irin wannan kawai daga zuwa irin ka zo ka daga hannu ba, ba za a yi wannan ba, sai sun yi shawara. Idan kuma kai kanka san ka da ma zaka ce ai na san na faɗi, wannan wasa ne ba faɗa ba ne, don ka samu nasara gobe, gobe kuma zaka samu kuma rashin nasara. Da haka kuma duka cikin su ba wanda ba zai iya buge wani ba, kowanne kaddara ta zo masa. Dan gwamban da aka yi an yi don tsakanin dogon dogo da shi da Alasan ya kai so biyar ko so shida, an samu yanzu suna da tsakanin 3-1. To kaga kuma shi Alasan a wannan shekara ana ganin kamar ya zo da ƙarfi, shi kuma dogon dogo ya ce ƙarya ne, wannan ƙarfin ya riga sanin sarrafa shi. To kaga abubuwa ne daban-daban, shi kuma Alasan ya ce ƙarya ne ga shekarar bana, to jama'a za su yi murna. To kuma dogon dogo ya ce bana sarauta ta koma gidanta. To kaga abu ne wanda kuma za su ba da haɗin kai a yi zaman lafiya da kwanciyar hankali, su rungumi juna, su ci riba amfanin abin zuwa gaba.
To bara mu karɓa mu ji daga Alasan.
Alasan, kusan wannan lokaci shine karanka na farko na kaiwa wannan mataki wanda za a ce an zo ka zo wasa na ƙarshe. Eh,
Wannan akwai a hannunsa.
Misali, ka ji dai dokokin da aka kafa na wasa, ka ji kuma yadda wasan zai kasance. Kai wanne me za ka gaya wa 'yan kallo, musamman wanda suke jiran wannan wasa, suke so su ji daga bakin ka yanzu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ji da abin magana kusa.
Masoyan mu na faɗin Najeriya na gida da waje, wanda ake wa fatan Allah, wanda suke mana fatan alkhairi ga wannan wasa, Allah ya sa a tashi lafiya, mu ma muna musu fatan alkhairi. To ala a gurguje dai, kamar yadda ka faɗa, ni ba abin da zan ce, dokokin da aka yi aka tsara mana dokoki mun anshe shi, kuma in Allah ya so ya yarda za mu kiyaye kowace doka da aka sharaɗa mana in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma masu mana fatan alkhairi, a yi wasa lafiya a tashi lafiya, muna godiya sosai. Sannan kuma supporters mu na Jamus, kamar da ake ci gaba da addu'a, muna godiya sosai. Saboda haka a ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya ɗaura mu akan shi, Allah ya ɗaura ni akan shi, ko ba haka ba, Allah ya bani sa'a akan shi, ko ba haka ba. Ina godiya sosai.
To sai mu je kan dogon dogo.
Dan uwa an shi ko sai dan uwa.
To dogon dogo, gashi damun dai kai ka zo shekarar ta wuce, ka zo ka samu ɗan galadima, gashi kuma ka sake dawowa za a ƙara buga final ɗin da kai. Na yawanci na san ka san dokokin nan na wannan wasa. Zuwa yanzu me za ka gaya masu kallon mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina ma kowa da kyakkyawan zato, ina ma kowa barka da yau. To abin da zan ɗan taƙaita daga cikin wannan firan da ake da mu, masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya masu taya mu da addu'a, Gurmaɗa, Kudu, Jamus, muna ma kowa fatan alkhairi. Kuma addu'ar da kuke muna, muna son a ƙarasa ta yau, bakin yau zuwa gobe insha Allahu za mu kawo muku result ɗin da kuke so in Allah ya yarda. Alfarma annabi da alƙur'ani. Allah ya sa a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
To dogon dogo, na ga tunda ka shigo cikin wannan filin na ga wani ƙaho da kake nuna wa Alhassan. Kana ta shuna Alhassan. To wannan ƙahon daga ina ka samo shi ne?
Wannan sirri ne. Sirri ne daga gida na fito da abuna, wannan sirri na ne. Ba dole kowa sai ya sani ba, wannan sirri na ne.
Ka san na gan shi da karnuka.
Sarki, kafin kafin mu kulle, bara mu ɗan ji ta bakin alƙalan wasa ko ɗaya bayan ɗaya.
Na gan shi da karnuka ai.
Eh to ai kafin mu je ai wannan tambayar, na ga ai tunda Alhassan ya zo sai haka yake ta shuna wannan kahon. To ni ban ga
Ciyaman, na gan shi da karnuka, na kiwon karnuka ne. Ko ba haka ba? Na kiwon karnuka ne.
Duka wani neman sa'a.
Da kiwon karnuka ne. To
Bara mu je ga alƙalan wasa.
Daga Aminu
kash.
Ya ɓalle.
Ko daga hannun shi zai je sa.
Na roban shi.
Ya riƙe haka kawai.
Rike shi kawai a hannun.
Na roban yayi ma.
Ba shi ba mun kare za mu duba shi. To
To Aminu, Aminu, kai alƙalin wasa ne kuma na san ka saba hura irin wannan wasa na ƙarshe, wato final kenan.
wannan ba tambayoyi za ku masa ba.
Na san kuna jin ƙorafi ƙorafi da ake muku musamman a samu matsala a wasa. Wanne mataki kuka ɗauka a wannan babban wasa na ƙarshe wajen kaucewa irin wannan ƙorafe-ƙorafe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, masoya kallon damben Najeriya da kuma damben jihar Kano na mazaje Trado. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar yin wannan zama domin tattaunawa game da wasan da za a yi gobe tsakanin Dogon Dogo da Alasan Ogan Oyo. Alhamdulillahi, kafin in nisa can ina so in yi wa kowa da kowa wani bayani. Shi dai dambe wasa ne wanda yana cikin wasanni na ƙasa Najeriya. To ganin haka shi sa muka zauna muka kafa wata ƙungiya ta alƙalan wasan dambe ta Najeriya gaba ɗaya, wacce nake jagorancinta a matsayin sakatare general. Mun zauna mun yi wa sauran alƙalan wasa bayani na tsari da kuma dokoki da kuma ƙa'idoji wanda muka zo muka samu a nan gidan damben jihar Kano na mazaje Trado ƙarƙashin jagorancin Mamman Bashir Ɗanliti, sarkin damben Najeriya. Alhamdulillahi rabbil alamina, a wannan ƙungiya tamu tana mai farin cikin sanar da al'umma cewa dukkan wanda aka zaɓa zai hurin wannan wasa na ƙarshe na damben sarauta tsakanin a Dogon Dogo da Alasan Ogan Ɓoye, insha Allahu zai iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi abin da zai iya yi, ya bar wa Allah sauran. Zai ƙoƙari ya ga ya yi alƙalanci, ya yi jagoranci na gaskiya tsakani da Allah ba tare da cuta ko cutarwa ba.
Aminu, a baya saɓanin inda da ku zaka ga lafari shi kaɗai ne yake yin busa, wanda yanzu za mu ce kamar yadda zaka ga cewa lafari uku ne a cikin fili wanda suke gabatar da wannan busa. Idan ɗaya ya gani, ɗaya bai gani ba, biyu sun gani, wanda za ku haɗu ku shawara ku yanke abin da yake shine matsaya a ciki. Ya kake ganin wannan tsarin da ya fara tafiya ga karɓarsa da al'umma?
Alhamdulillahi rabbil alamin, Malam Musbahu, wannan tsari da aka ɗauko a jama'a masu son kallon dambe, masu sha'awar kallon dambe, su kansu sun yarda da wannan tsari na alƙalanci na mutum uku ko mutum huɗu. Mutum ɗaya a tsakiya, mutum biyu suna da tuta, mutum ɗaya kuma yana riƙe da agogo. Kaga za a iya samun mutum huɗu kenan ko kuma mutum uku. Duk wannan ya samu ne da hangen nesa da shi sarkin damben Najeriya Malam Bashir Ɗanliti, shugaban kamfanin mazaje Trado, shugaban kamfanin mazaje Trado na jihar Kano, ya ba da shawarar da a yi, kuma aka yi, aka jarraba a wannan karo na farko. Kuma alhamdulillahi a al'umma da suke biye da mu suna kallon yadda muke gudanar da alƙalanci na wannan wasan dambe, sun amanta kuma sun gamsu da wannan alƙalanci da ake yi na mutum huɗu.
Aminu, akwai wasu abubuwa wanda da yawa ba mu sani ba ko yana muku daɗi ko na farko ko baya muku daɗi. Idan an yi kisa za ka ga jama'a sun shigo cikin fili da gudu, wanda suke shigowa, wanda ma misali a ce supporter, wasu ma 'yan dambe ne wanda ba da su aka yi dambe ba. Ya kuke ganin wannan shigowa, tana taimaka muku ne ko kuma ba kwa jin daɗin wannan abu?
Alhamdulillah ya ji Musbahu, wannan shigowar da ake gaskiya ba ta taimaka mana. Dalili shine idan ka lura da damben fashion da aka yi final tsakanin Shagon Audun Tunga da Autan Mamman. Alhamdulillah ni na hura final ɗin. Bayan Autan Mamman ya buge Shagon Audun Tunga, abu na farko da ya kamata na fara yi shine shi Shagon Audun Tunga da yake ƙasa in fara ɗago shi tukunna domin ya tsaya, sannan in haɗa su su biyu, sai in ɗaga hannun Autan Mamman. So ɗan kallo sai suka shigo, ka rasa ma ta inda suka shigo, da kuma wasu 'yan damben wanda ba huruminsu ba ne su ma, sai aka shigo gaba ɗaya, wanda shi ne ya kai ga ban samu damar ɗaga hannun Autan Mamman a daidai lokacin da ya kamata ba, har sai da aka samu tsakanin minti 2 zuwa minti 2.5 sannan na ɗaga hannun Autan Mamman. To kaga irin wannan shigowa da ake, a turanci muna kiransa encroachment, baya ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata, domin rashin ɗaga wannan hannun a daidai lokacin da ya dace da ƴan kallo suka shigo zai iya bamu matsala, kuma a nan ne ake iya samun ɓata gari. Wani zai zo ya yi wa shi wanda aka buge ɗin wani rashin mutuncin, ko kuma shi alƙalin wasa wani ɗan kallon zai iya zuwa ya yi masa wani abu. Domin ni ta faru gare ni a Sokoto irin wannan shigowar da ake yi.
Aka yi mame.
Eh, irin wannan shigowar da aka yi ƴan kallo bayan an yi kisa, kafin na ɗaga hannun wanda bayan ma na ɗaga hannun ne, ni na fita ma daga cikin ƴan kallon, kawai sai ji ne wani ya sheme ni da sanda kuma a cikin ƴan kallo.
To ya ka tsinci kanka a wannan halin?
Eh, lokacin da alhamdulillahi akwai abokin alƙalanci na, shi ma alƙalin wasa ne a nan Sokoto, ana kiransa Abubakar Only One. Dama muna tare da shi. Wallahi bayan ya sheme ni a cinya, na ƙafata ta ɗauke, na faɗi, shi ne ya kamo ni, ya tallafo ni, ya rato ni, ya fito da ni. To kaga irin wannan abun kaga ta faru a kaina sau ɗaya. To ba zan so ta sake faruwa akan wani ba.
To mun gode sai.